Lalata, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Lalata, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda takowa ya zo gabanta, ƙamshin turarensa ne ya bugi hancinta, ɗago haɓarta ya yi mata kiss a lips ɗinta, ta runtse idanuwanta. A kunninta ya raɗa mata, "I love you." Ya juya a hankali ya barta a gurin a tsaye. Koma ta ta zauna tana jin wani irin feelings. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Sarnaf. Bangaren Elbrine kuwa wani irin undying love yake wa Taslim tun ranar da ta karanto mishi wannan lambar ya riƙe ta a kansa. Layi ya samu na musamman yake kiranta da shi, in dai ta daga ya ji muryar ta daɗi ya bi lulluɓe shi. A ranar kwana zai yana mafarkinta da jin daɗi. Thesis masu sanya rai in an karanta yake tura mata. Ba ta taba gaya mai kalma mai daɗi ba, in ta ɗaga daga ta ce, "Malam, kar ka ƙara kiran layina," ko kuma ta ce, "Maye kawai, ka faɗa min waye kai kaƙi, sai dai ka cika min waya da text, in ma maye ne kai to sai dai ka ci kanka." Ire-iren kalmomin nan take jifan shi da shi, bai taɓa jin haushinta ba, in dai za ta ɗaga ko zaginsa ne za ta yi baya damuwa, shi dai burinsa kawai ya ji voice ɗinta. Akwai ranar da ya ta kiranta ta ƙi ɗagawa har washe gari. A ranar ko runtsa bai samu yayi ba. Yana idar da sallan asuba ya ƙara kiranta. Ita ma a daidai lokacin tana kan sallaya a zaune, ta ji wayar tana ringing. Ta ja wani dogon tsaki, maye, sai ya cinye min canjin waya hankalinsa zai kwanta. Tashi ta ta ɗauko wayarta ta kara wayar a kunne. "Wai kai wani irin maye ne? Ka takura wa rayuwata. Identify yourself kaki. How on earth kake tunanin ma zan iya mu'amala da unknown person? Look, let me tell you, wallahi yau in baka faɗa min waye ba, zan iya canza SIM saboda kai." Saurin katse ta yi da muryar shi mai sanyi. "I am sorry for all the troubles I caused you." Katse sa ta ƙara yi. "Please, please, I have a lot to do. Go straight to the point and tell me who are you." Tunanin ƙaryar da zai mata yake ya ji tana cewa, "If you are specialist, I am hanging up. I am Abdul Biti. They calling me Mangal." Ya faɗa yana ina alaman ma shi karan kansa bai da gaskiya. "Please ki saurare, ina buƙatar dan Allah, kin ji? Ina da buƙatar ki so ni kamar yadda nake son ki, please." Ya faɗa kamar zai yi kuka. "A ina ka samu namba ta?" Ta ce tana hararar wayar kamar yana kallon ta. M M M nama sai haka da ya kama mata shirme. "Please, I will tell you in lokaci yayi." "To, naji." Ta ce tana ƙoƙarin kashe wayarta. "Please, one minute." Ya ce, "Please do me a favor." "Eh, what is it again?" "Please always pick my call if I call you. I'm begging you, please, please. I heard you." Ta ce, And one more thing, please." "What again?" "Ina yi miki text, dan Allah please reply me. Ko ya ne ma zan ji daɗi, kin ji?" "Na ji." Ta yi saurin hanging ɗin wayan. Maye kawai, sai daɗin murya. Irin masu zaƙin muryan nan ba su cika kyau ba. Haka dai ta sanya wayanta a caji, ita kaɗai take ta hauka. Elbrian tun da ga wannan lokacin gani yake bashi da wata damuwa, in dai zai kira ta ta ɗaga to hankalinsa zai kwanta. Tesis kuwa in ya tura mata kamar 10 a rana bai fita yi replying sau ɗaya ba, shi ma sai dai ta ce thanks, shikenan. Ranar da Izzuddin ya je ya same shi ya ce je gidan su Taslim har ya je gidan su Taslim har ya mata kes. Jiya kamar wuƙa ya soka masa. Nan da nan ya ji zazzaɓi na neman rufe shi. Izzuddin da ya tambaye shi lafiya mai ke damunsa, ƙarya ya shirya mai bashi da lafiya. Izzuddin ya mai fatan samun sauƙi ya bar shi cikin mawuyacin hali. A hankali hankalin Elbrahim ba ƙaramin tashi yayi ba, saboda ya san halin abokin nasa ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Bai ɗauki zina a bakin komai ba, Allah ne ya san adadin matan da ya lalata ma rayuwa. Miƙewa ya fara zariya a falo shi kaɗai. How can I save my angel from this guy? Dafe kansa ko ya san abokin nasa kowace irin mace ya gani in duk wani kamewarta sai ta fara tarkonsa. Shu'umi ne na gaske. Dabara ce ta faɗo mai. Unguwar su Taslim ɗin zai je kawai ya nuna mata kawai wucewa ya zo yi a tsaya su gaisa. Daga nan ya gaya mata ta yi taka tsantsan da Izzuddin, kar ta sake ta yadda da shi. Banɗaki yayi da gudu.
Banɗaki ya yi da gudu ya watsa ruwa, ya fito ya shirya a gaggauce. Wani da kaken shadda ya saka brown da hula ita ma brown. Shigar da yayi yayi matuƙar yi masa kyau matuƙa. Kasancewar safari kyakkyawa, kana ganin shi kasan ya haɗa jini da 'yan Fulani. Gareji ya nufa ya ɗauki motarsa ya ɗau hanyar Jambulo. Isarsa ke da wuya ya ɗauki wayarsa ya kira ta da ainihin layinsa da ya taɓa kiranta da shi. Suka gaisa sau biyu, wayar ta ke ringing bata ɗaga ba, a na uku ne ta ɗaga. Ita a duk tunaninta mayenta ne Mangal. Sai ta ga ashe ma abokin Izuddin ne. Daga wayar ta yayi mata sallama ta amsa. "Yi haƙuri da Allah, bana kusa ne." Ta ce babu kuma. Ya ce da ita, "Dama na zo ne nan kasan layin ku. Na zo wajen wani abokina, shine na ce to bari na ƙara so sai mu gaisa ko? Yanzu haka ma ina waje." Yauwa, kaga dama kenan. Kaga dama kenan yau ko? Gani nan zuwa to, ta ce mishi. Ya kashe wayar ya ƙura wa ƙofar gate ɗin nasu ido. Ai kuwa can sai ga ta ta fito, wata doguwar riga ta saka ita ma brown da ratsin orange. Ta saka hijab brown iyakacin sa kafaɗarta da stones a jikin hijab ɗin. Babu makeup a fuskarta amma ta yi kyau sosai. Ƙarasowa ta yi gunsa, shi kuma ya fito daga mota, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Ranka ya daɗe." "Tare da naki," ya ce yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. "Kullum sai na tambayi Izuddin kana ina, ya ce min wai sai na cika fam tukun in ina son ganin ka. Ho, ni asuwaye," ya faɗa yana riƙe baki. "Ya abokin nawa? Da fatan kina kular min da shi sosai." "Sosai ma kuwa." Jiya zuciyarsa na amsa masa da zafi. "Wallahi Elbran, son abokinka yana min mugu mugun kamu. Dan Allah in tambaye ka mana." "Ina jinki," ya ce mata kamar mara lafiya. "Yadda nake son abokinka haka shi ma yake so na kuwa?" Shiru yayi yana kallonta, a zuciyarsa ya ce, "Rabin raina. Da zan iya faɗa miki wane ne Izuddin, da ina da dama. Kin san da sai na sanar da ke mugun mayaudari ne, babu kamansa, mazinaci." Ha, duk maganar da yake a cikin zuciyarsa ne, sai dai kawai jiya ta ce, "Ka yi shiru, ko yana da wata budurwa ne? Don Allah ka faɗa min, kar ka ɓoye min komai." Ta faɗa a maraice, jiya tausayinta ya ƙara kama shi. Da gani ma ba ƙaramin so take masa ba. Tsintar kansa yayi da ce mata Izuddin ya fi santa akan san da take masa ma. Wani murmushi ta saki har haƙoranta na fitowa. Jiya ba zai iya faɗa mata abin da ya kawo shi ba, saboda ta yi zurfi a san da take wa Izuddin. Sallama ya mata ya ce zai tafi da wuri haka. Zai tafi, akwai inda zai je da wuri. Ta ce, "Haba haba, yaushe ka zo har za ka wuce da wuri?" "Eh wallahi." "To na gode, Allah ya bar zumunci ko." Da ƙyar dai iya kai kansa gida, yana shiga falo ya kwanta akan kujera. Ji yake kansa kamar ma ba a jikinsa yake ba, wani kala yake jin kanshi. A daddafe sha magani, bacci ya awon gaba da shi, kasancewar baccin ɓarawo. Tun daga lokacin da Izuddin ya je gidan su Taslim bai ƙara zuwa ba, amma kullum cikin waya suke, in ta tambaye shi bai zo ba sai ya ce abubuwa ne suka sha masa kai. Wata rana suna waya da Izuddin, Fatima tana gidan kanwar Umma, a nan ta kwana, ita kaɗai ce ta kwana a ɗakin su ranar. Tun kafin ma Izuddin ya kira ta, ta rinka jin wani irin feelings saboda gurnanin da ta rinka jiyowa daga ɗakin su Umma. Ji ta yi ma gaba ɗaya ta jiƙe ita ma. Tana jin fitsari fitsari ne, ruwa ruwa ne, tashi ta yi ta tafi banɗaki don ta yi fitsarin, amma tana zuwa ta tsuguna don ta yi fitsari ya ƙi zuwa. A nan ta san ba fitsari take ji ba. Tun tana shekara 16 ta san tana cikin jerin mata masu sha'awa, gashi yanzu shekaranta 25, ta tafi na shida. Har ma yanzu an ƙi a yi mata aure. Tun masu santa da aure na zuwa mahaifinta na korar su, shi ba yanda ma zai ya aurar da ita sai ta gama karatu. Ta fara aiki za ta iya dogaro da kanta tukun zai aurar da ita. A haka take daurewa, ta rasa wa za ta kai wa kukanta a rayuwa. Kanwar mahaifiyarta, ‘ya'yanta duk mata ne, ta aurar da su, kuma duk ta girme su, suna gidan aurensu, sun ci gaba da karatu hankalinsu kwance, amma ita nata iyayen sun ƙi su gane tana buƙatar aure, amma su kullum cikin jiyar da kansu farin ciki suke. Ba su yi tunanin ita ma tana da sha'awa ba, duk masu santa da aure ya kore su, gashi kuma Allah ya haɗa ta da Izuddin ya mata wani irin abun da ya sa mata ji natsuwa ya zo mata. Bata ƙi ya ƙara zuwa ya mata abun da ya mata ba, saboda tana jin sa daɗi sosai. Gashi ya ƙi zuwa, wai abubuwa sun sha masa kai. Babu dama dare yayi ta kwanta sai ta ji wasu Umma suna zuba soyayya, ita kuma a barta da matsa cinya ko ta saka filo a tsakiya na kafarta ta dinga mamatsewa tana rurrunguma. Waita da ke ringin ne ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Izuddin ne ke kiranta. Daga kai ta kalli agogo, ƙarfe 2:30 daidai na dare. Kwanciya ta ta ɗauki filo ta runguma tsam a kirjinta, ta ɗaga waya tana lumshe idanuwa tamkar yana kusa da ita. "Baby na," ya ce in a romantic voice. Ji ta wani abu na mata yawo a jiki. Muryarsa ya ƙara jefa ta a wani hali. Ta.
Ta iya cewa, saboda a halin da take ci ba ta jin ma za ta iya magana. "Baby, na kasa bacci, ina ta tunaninki, dama in ganki a gefe na," ya faɗa yana wani sakin wani irin numfashi. Ƙara matsa kafarta ta yi tana jin dama a ce tana kusa da shi. "Kin yi shiru baby, ko kina so na miki kuka ne?" Can ƙasan makoshi ta amsa, "I didn't know what I say." Izzuddin wani irin shu'umin murmushi ya saki, ya san ta fara zuwa hannu, da sannu zai cika burinsa. "Baby, say something please," ya faɗa yana ƙara ƙasa da murya. Ji ta yi ta zama wani weight sosai, tamkar wacce ma ta yi fitsari. Kasa magana ta yi. "To baby, say you love me. Ko na ji sanyi a raina," ya faɗa yana ƙara kallon wayar. Da ƙyar ta tattara natsuwarta ta ce, "I love you." Kiss ya mata blowing ta waya. "Sweet dreams," ya ce, ta ce, "Night." Washe garin ranar tana haɗa breakfast saboda su Umma ba su fito ba sai ƙarfe 9. Shi yasa ma ta yi deciding kawai ta haɗa breakfast ɗin. Waita ta ji tana ta ringing a ɗaki, da gudu gudu ta nufi ɗakin don duk a tunaninta Izuddin ne. Ganin mai kiranta a waya ne yasa ta sakin tsaki. Maye kawai, sai dai ta ringing wallahi. Tana ji tana gani sanda ya ringing sau uku sannan ta ɗaga. "Assalamu alaikum." Amsa sallamar ta tana hararan waya kamar ma yana kallonta. "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya kawai. Ni fa aiki nake, ka kira ni." "Na sani. Disafa. I just called to greet you kawai." "Thanks," ta ce tana murguɗa baki. "Disafa, I am with you," ta ce. "Say what you want to say. I have a lot to do." Okay, dan Allah ba wani abu ba ne. I just want to show you how important you are in my life. I can't do without you. Find a space for me in your heart, please, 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 ya faɗa. Kamar zai kuka ta taɓe baki ta yi, "Call me later, I am busy." Ta yi hanging. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, har za ta katse ta ga Izuddin ke kira. A hanzarce ta ɗaga, bayan sun gaisa ya ce, "Baby, albishirinki." Ta ce, "Goro, yau zan zo 'cause I am less busy. Me zaki tanadar min?" Wani daɗi ta ji ya rufe ta. "Anything good," ta ce. "Are you sure?" "Yes," ta ce. "Even talk is you." Shiru ta yi. "That means you are not happy to see me ba?" "I am happy," ta yi saurin cewa da wuri-wuri. "To sai na zo." A gurguje ta gama abin da za ta yi, ji take yi dama ta janyo wannan lokaci da zai zo gare ta. Zuwa ƙarfe 3. Ta sheƙa wankanta ƙarfe 3:30, ta yi kwalliya da wani riga da suke an masa wani arnen ɗinkin ‘yar kanti. Aikin da ke gaban rigan yellow and black. Ta fesa turare ya kai aƙalla ba ƙasar ba kala, muga kala nawa. Ni dai kala biyar na gani. Masu sanyin ƙamshi. Ta yi sallar la'asar ta zauna tana jiran isowar Izuddin. Izuddin ko yana fitowa sai da ya tsaya a wajen Elbrahim. Farin top ne a jikinsa da layi-layin baki, sai bakin wando, takalminsa ma white ne and black. Kana kansa sai sheƙi yake, gaskiya Izuddin ya iya wanka, dan ba ƙaramin kyau yayi ba. Ga wani irin turare da ya saka mai mugu mugun ƙamshi. Tare da Elbrahim ɗin yayi yana ɗan danne danne a system. "Ina zuwa haka Elbrahim?" Elbrahim ya tambaye shi. "Zan je gidan su Taslim ne." "Good," ya ce, "dama na gaji ma da zama ne kaɗai, mu je kawai raka ka," ya faɗa tare da miƙewa. Amma a ransa so yake ya raka shi saboda kunyar da kunya. Idan dai yana tare da izin shi babu abin da zai faru. To duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Za mu ji wace cakwakiyar za yi a wannan gida in an haɗu duka. Shin ma zai amince su tafi tare kuwa? Ko dai ku kasance a na gaba.
A na gaba wai.